Alƙira'atul Ƙur'anil Karim, karatun Alƙur'ani mai girma wanda tashar Ashwar 360 TV ke gabatarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci. A muna cikin shirinmu ne mai taken darussan koyar da karatun Alƙur'ani, wanda muke ɗauko waɗansu muhimman batutuwa game da yadda ake koyo da kuma karantar da Alƙur'ani mai girma a wasu hanyoyi wanda za su kasance masu sauƙi da warware waɗansu matsaloli da ruɗani ga mutane. To insha Allahu taken jadawalin darasinmu na yau shine yadda ake koyar da karatun Alƙur'ani, wanda a ƙarƙashin shi za mu tattauna manya-manyan marhaloli guda uku. Abu na farko shine tsarin ƙari, abu na biyu kuma tsarin karɓar hadda, abu na uku tsarin maraja'a. To insha Allahu a yau za mu ɗau na farko ne mu fara jawabi a kan shi. Na farko shine tsarin ƙari. To idan aka ce ƙari, kamar yadda wasu suna cewa ɗori, yana nufin biyawa ɗalibi karatu akan karatunsa na baya, ko kuma in farkon biyawa ne ba taɓa biya mai bai zamana shine lokacin da za a fara bashi wani karatu ya je ya iya shi ko ya je ya haddato shi. To akwai wasu hanyoyi da ake bi kafin a fara ƙarin da kuma yayin da aka fara shi kan shi ƙarin. Kafin a fara akwai buƙatar a tantance matakin karatun ɗalibi. Idan daman zai ba da hadda ne, za a fara tantancewa ne tun ta haddar. Idan kuma ba zai ba da hadda ba, kawai biya masa za a yi, to akwai buƙatar a sanya matakinsa yake. Malami zai sa ɗalibin ya karanta mai wani waje da ya yi a baya. Idan yana karatun, malami ya lura da nutsuwarsa, yanayin ƙarfin haddacewarsa da wajen, da kuma yaya yake fitar da haruffa, yake ba su haƙƙinsu a cikin karatun. Hakan zai sa ya tantance yiwuwar shin zai ƙara mai ko kuma ma na bayan zai maimaita, ko kuma a'a, idan zai ƙara mai, wani irin shawarwari zai bashi da za su amfane shi ya inganta karatunsa a gaba, ko kuma a kan me zai fi sa masa ido ya ga yana yin daidai, ko kuma me zai fi jaddada masa ya fi mai da hankali a kai kar ya shiga ruɗani. A sanadiyyar tantance wannan karatun shine malami zai iya gane dukkan waɗannan abubuwa da ya kamata. To yayin da malami zai tantance matakin karatun ɗalibi, idan ya sa shi yana bibbiyawar, a lokacin nan ya lura da huruf ɗinsa, makharijul huruf, da ƙarfin haddarsa, in dai sun yi yanda ake buƙata ko kuma sun yi saffa-saffa, amma malamin akwai irin hoɓɓasar da zai yi wajen lura da mai ƙari da shawarwari, to sai a wuce mataki na gaba. Amma kafin nan, idan ɗalibin sabo ne, wataƙila ba a taɓa ƙara mai karatu a wata makarantar ba, ko yaro ne ƙarami wanda a lokacin yake farawa, to akwai buƙatar malami ya sa shi ya karanta ko da Fatiha ce, saboda yawanci dai duk wani ɗan musulmi zai iya karanta Fatiha, ko da ba a taɓa biya mai ba, dole a gidansu ana yi. To malami ya sa shi ya karanta Fatiha. Ta hanyar jin yadda yake karatun Fatiha, malami zai iya gane me zai mai, saboda wani ɗalibin ya fiye karatu da sauri. Malami zai gane idan ɗalibi yana yawan karatun hanzari yayin da ake karɓar hadda, hakan da kuskure, dole malami ya tsaya ya sa ɗalibin ne ya zama nutsatse wajen yin karatu. Idan kuma yana karatu ba fitar da makharijul huruf ne, nan ma malami zai san yadda zai zage ya maimaita mai, saboda wani zaka ga ya zo, wani ya taɓa yin wata makarantar ba a damu da mai da hankali kan wannan ba, wani ma kuma bai taɓa yi ba, amma Fatihar da ya iya, ya iya ta ne ba tare da wasu gyare-gyare da biya ta ta hanyar da ta dace ba. Sai malami ya ankare da wannan. Sai abu na gaba shine yayin yin ƙari. Abu na farko da malami ya kamata ya gane yayin yin ƙari shine lalle ya riƙa ɗaga sautinsa, sannan kuma kada ya sauri.
وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت.
Idan malami baya ɗaga sauti, ɗalibai ko ɗalibi ba zai ji fitar haruffan dalla-dalla ba saboda sautin ya yi ƙasa. Shi kuma daman ɗalibi abu kaɗan zai iya sawa kada ya gane wani abu. To yayin da kake wani furucin, musamman abin da ba yarensa ba ne, ba larabci ne, ba yarensa ba ne, nan da nan wani sautin zai iya shige mai ya ɗauka wani abin ka faɗa. Mu lura, ɗalibai suna da irin wannan ɗabi'a, don yara wani lokacin ko waƙa suke ji za su ke biya wani abu daga cikin waƙar wanda ba haka ainihin ake faɗa a waƙar ba. To bare karatu da nan ake so a mai da hankali, saboda haka lalle malami ya zama yana ɗaga sautinsa don yara su ji raɗau, sannan kar ya riƙa sauri, ya kasance yana yi dalla-dalla don su riƙa bi mataki-mataki suna gane ko ina ga abin da ake faɗa. Sannan kuma malami ya sa ɗalibi ya nutsi yayin da ake mai ƙari, ya zama mai kyau, sannan ya riƙe alƙur'aninsa, malamin ya ɗauki wani alƙalami ko wani ɗan siririn abu ya riƙa nuno wa ɗalibin inda yake biya mai, ta yadda ɗalibin zai riƙa kallon huruf ɗin dalla-dalla yanda ayoyin suke. In malamin ya tsaya a daidai wani waje, ya tsayar da alƙalaminsa, in ya ɗora ya sa, haka zai sa ɗalibin ya riƙa gane wajen. Ko da yaro ba shi da ƙwari a huruf, haka zai sa ya ƙara ƙwari a huruf da iya haɗa baƙi. Idan kuma ma bai ma iya ba gaba ɗaya, hakan zai sa ya gane cewa lalle fa ana karanta Qur'ani nan ne saboda a gane karatun. Sannan kuma hakan zai sa ya fara gane waɗansu ƙananun kalmomi kamar irin su wa, huwa, inna, ala, fi, ila da sauran irin kalmomin nan ƙananu ƙananu tun kafin ma ya ƙwari a wajen haɗa baƙin nasa. To sannan kuma malami idan ya karanta wa ɗalibi wannan, ya danganta da adadin da malami ya zaɓa zai masa gwargwadon yadda ya gane matakin ɗalibin. To akwai buƙatar kuma ya riƙa biyawa ɗalibin yana maimaita a gabansa, saboda ya riƙa gane ya ɗalibin ya fahimci biyawar nan, sannan kuma yaya yiwuwar zai yi kuskure yayin da ya je biya shi kaɗai ko ba zai yi ba. So da idan aka ƙyale ɗalibi ya je ya biya yanda ya ga dama, to wani abin zai zauna masa kuma ya zo ya ba da hadda a haka, ƙarshenta a zo a yi ta fama wajen gyara masa, kafin ya gyara abin nan da ya haddace shi cikin kuskure sai ya zame masa abu mai wahala. To wannan shine abin lura. Lalle sai malami ya kasance yana biya wa ɗalibi, ɗalibi yana maimaita. A haka zai ke jin yana biya daidai ko baya. In ya ji ya yi kuskure sai ya gyara masa. Sannan yayin gyara wa ɗalibi kuskure, idan wani wajen ya kasa faɗa daidai, malami ya jaddada wajen biya masa. Ya jaddada wajen, sannan kuma idan yana jaddada wajen ya ƙara ƙarfin sauti a daidai inda kuskuren yake, sannan ya gajarce tsawon ayar, ya dawo yana biya masa daidai inda sautin yake, saboda kada ɗalibin ya ruɗe ya gane ga inda fa matsalar nan take. Ta iya yiwuwa ma malami ya riƙe wa ɗalibin bayani wajen wasali kaza ne ko harafi kaza ne mai wasali kaza, saboda haka kaza zai kasance. A misali, kamar ɗalibi ya ce thumma radadnahu asfala safilin, wanda ba lamu shamsiya a wajen nan, ba asfala safilin zai kasance ba, sai dai ya zama asfala safilin. Malami zai gyara ɗalibi sai ya ce asfala safilin, asfala sa, asfala sa, lasa, asfala safilin. Wajen nan sinun ce bil fataha, babu lamu shamsiya da ta haɗe, babu shadda a jikin sinun da take nuna za a ce asfalas sa. To makamancin wannan, sannan malami ya wa ɗalibi nuni da wajen ya gani a cikin ƙur'anin nasa, ya gani sosai. Ko da ɗalibi bai ƙarfi a huruf ba, indai ana yawan nuna mai haka, zai ƙara ƙwari kuma zai ƙara ganewa.
وإذا البحار سجرت.
وإذا الجبال
بحار، بحار.
وإذا البحار سجرت.
وإذا النفوس زوجت.
وإذا النفوس
زوجت. Riƙa kallon haruffan sosai, shine amfanin ake nuna muku. زوجت.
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 جت. زوجت.
To sannan kuma idan ana cikin biya ɗalibi karatu aka ji ya cije a wani waje ya ƙi daidai, akai akai bai ba, to akwai buƙatar a haƙura da sauran ayoyin, a bari ya je ya iya na baya Da ko wataƙila ya je ya iya wannan ɗin ma. Ba mamaki da taimakon wasu manyan ɗaliban da suka ga an yi fama da shi ko ɗaliban da suka wuce matakinsu za su iya taimaka mai, ko kuma da taimakon shi malamin ta irin a lokutan da yake da sarari bayan ya kammala ya ƙara jaddada masa, ko kuma ya je ya haddato iya na bayan banda ayar da yake da kuskure a kanta, ita daga baya a yi ta fama da shi a kanta ɗin. Amma in aka ci gaba ɗora wa ɗalibi zai iya mantawa ko ya je ya haddato su a kuskure, ya zo a yi ta fama da shi, ƙarshenta ya zo ko tilawa yake bayarwa ko ya daɗe da wuce izin aji da kuskuren nan zai ta yi. To yana da kyau a riƙa lura da abubuwa irin wannan. Bayan an biya masa an kammala, yana da kyau kuma a riƙa mai jawabi akan wasu gurare da aka fuskanci sun ɗan ruɗar da shi yayin ƙarin, kamar inda sautin furucin harafi ya ba shi wahala, a ƙara tuna mai nan gurin fa kaza ne, can gun fa kaza ne, gurin nan da kace kaza kar ka manta, inda ka zo haddacewa ka kalli gurin harafi kaza ne mai wasali kaza, kar kai kuskuren nan. Ana yi ana nuna masa Qur'anin yana gani, haka zai sa ya fi tunawa yayin da ya je haddatowa, ya fi kuma ƙoƙarin kiyayewa. Sannan kuma a riƙa yi wa ɗalibi jawabin wuraren da aka saba ji ɗalibai suna samun ruɗani wajen su a wajen tilawa, wanda mun yi shirye-shirye da suka gabata game da irin waɗannan, da kuma wuraren da suka ruɗar a cikin tajwidi wajen furuci kenan, inda suke kawo ruɗani ko inda aka ji ɗalibai sun fi yin kuskuren furta su, su riƙa furta su ba daidai ba. Lalle malami ya riƙa kiran hankalin ɗalibi ga waɗannan, nan gun fa lalle lalle kaza ne, ba kaza da kaza ba. Kuma malami yayin da ya zo biya ɗalibi ya tuna cewa wajen nan a makarantar nan ko kuma a unguwar nan ko a garin nan na saba ji ɗalibai suna furta wajen ba daidai ba. Saboda haka yayin da ya zo biya ɗalibi wajen nan ya riƙa jaddada wajen sosai, sannan ya tabbatar ɗalibin yana maimaitawa daga abin da yake faɗa sosai, ya kasa kunnensa sosai. Da wani lokaci abin da yake sa ɗalibi ya ta kuskure, malami baya tsaya ya kasa kunne ya ji abin da ɗalibi yake faɗa dalla dalla. To lalle akwai buƙatar malami ya saurara. Idan ɗalibi baya ɗaga sauti, a umarce shi ya riƙa ɗaga sauti, sannan shi ma ya karatun a hankali, a nutse, ba da sauri ba. So tari idan ana ƙyale ɗalibai suna karatu da sauri kuma ba sa ɗaga sauti yayin yi, to ba za a gane kurakuran da suke yi ba, sai su je su ta karatu da kuskure, ƙarshen ta a riƙa samun matsaloli. Yana da kyau malami ya tabbatar da cewa ɗalibi yana karatu ne a hankali, sannan kuma cikin ɗaga sauti, sannan shi ma yana kasa kunne yana sauraron inda yadda yake biyawa, inda kuma ya san an saba biya shi bisa kuskure, a fi mai da hankali wajen saurare don tabbatar da cewa ɗalibin nan bai yi irin wannan kuskuren ba. To wannan kenan. Maƙaloli na gaba insha Allahu za su zo da ci gaban bayanai, kuma muna da shirye-shirye da dama waɗanda za su taimakawa malamai da ɗalibai na Alƙur'ani wajen ƙarin fahimta da kuma ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen koyarwa da dabaru masu muhimmanci. Sannan kuma yana da kyau malamai su lura da cewa waɗansu dabarun da muke kawowa sun taƙaita ne ga wani waje da kuma lokaci, ba lallai ne wasu dabarun da za su yi a wani wajen ba su yi a wani. Yana daga cikin babban dalilin da ya sa muka kawo irin waɗannan dabaru sai da lura da yadda zamanin ya sauya. Da yawan malamai zamani ya sauya, za ga a zamanin da ɗalibai ƙwarinsu ya fi na yanzu, sakamakon a da ana ba karatu muhimmanci sosai, wanda a zamanin yanzu mun san halin da ake ciki. A da an ɗan fi kwanciyar hankali da wadatar arziki, wanda dai zamanin yanzu dai sai godiyar Allah. A da kuma sannan iyaye da yayye da mutanen unguwa kowa yana mai da hankali akan karatu, sai da haka karatu ya zama gama garin abu wanda ba abu ne wanda ake ba da wahala ko ake shan wahala wajen samun sa ba. A yanzu saboda ba wannan, kusan malami shi zai zame wa ɗalibi komai. Malami shi zai zame wa ɗalibi iyayensa da ba lallai su sa shi a gaba ya riƙa muraja'a ba, yayyensa da ba lallai su riƙa taimaka masa wajen muraja'a da nusar da shi kan karatun ba, mutanen unguwa da maƙota da da suke wannan aiki wanda a yanzu da yawa ba sa yi, to malami duk shi zai zama wannan. Saboda haka akwai buƙatar malami ya faɗaɗa tunaninsa, ya sauya dabarun da yake koyarwa domin abin ya fi tafiya yadda zai dace. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Muna godiya da goyon bayanku da shawarwarinku a gare mu. Mun gode, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba. Ma'assalama.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.